أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله وسلم على محمد المبعوث رحمة للعالمين. اللهم إنا نسألك الخير كله عاجله وآجله ما علمنا منه ما لم نعلم، ونعوذ بك من الشر كله آجله وعاجله ما علمنا منه ما لم نعلم. وبعد، إن uwa masoya sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da wannan lokaci mai albarka. Muna roƙon Allah ta'ala shi karɓi ibadunmu, shi karɓi ayyukanmu, albarkar sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kamar yadda sanarwa ta fita, kuma mun fara karatu kai tsaye, sai ya zan mun samu matsala na network, ba mu samu dama muka ci gaba ba. Mun fitar da sanarwa cewa insha Allah ta'ala za mu ɗaura a inda muka tsaya, ko in ce za mu dawo a baya a jawaban da suka gabata ɗazu. ‘Yan uwa, kamar yadda aka ga na yi title a sama cewa shin Maulana Farfesa Ibrahim Ahmad Makari hafizahullah ya halasta yin auren mutu'a? Wannan ne muka bayar tambayar kenan. Amsan shi ne a'a, bai halatta ba. Saɓanin yanda waɗansu suke faɗa ko suke yaɗawa ko suke yaɗa jita-jitan cewa Farfesa Ibrahim Makari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ba da fatawa a je a yi auren mutu'a. Wanda wannan ko shakka babu mai faɗin wannan maganar, yayin da yake faɗin haka zuciyarsa na gaya masa ƙarya yake yi. Babu inda Ibrahim Makari, Allah ya ƙara masa yarda, ya ba da fatawa a je a yi auren mutu'a. Balma jawabansa ba su da alaƙa da auren mutu'a. Yana magana ne akan zawajul mu'aqqat, nikahul mu'aqqat, wanda akwai bambanci tsakanin nikahul mutu'ati da nikahul mu'aqqat. Duk da na ga waɗansu, akwai wani dokta da ke zaune a Azhar, babban malami Dr. Ahmad Al-Azhari, na ga tsokacinsa a kai ɗazu, ya yi jawabai ɗazu, Allah ya saka masa da alkhairi, ya ɗauko littattafai shuruhu na muktasar da maganganun magabata akan auren mutu'a da sauransu, wanda mafhumin zancensa na nuna cewa wato kamar raddi yake yi ga jawaban Professor Ibrahim Makari na cewa ya halasta auren mutu'a, wanda kwata-kwata dakta, da dukkan girmamawa, bai fahimci jawaban farfesa ba. Na saurari jawabansa shi Dr. Ahmad, Allah ya ƙara masa yarda, kusan jawabansa kusan minti 40 da wani abu. Na saurari jawabansa da ya yi, har yana nuna ya yi waɗansu mulahazat a kan cewa Farfesa Ibrahim Makari ya fito a midiya ya yi maganar, saboda haka shi ma a midiya zai yi mudakhalansa a midiya, zai isar da saƙo. Har yake faɗan cewa Farfesa Ibrahim Makari, Allah ya ƙara masa yarda, ya san yana gaban kyamara, haka ya faɗa. Yana gaban kyamara kuma yake faɗin waɗannan maganganu. Bai sa aka katse ba, bai sa aka cire bidiyon ba da sauransu. So a nan gurin, da dukkan girmamawa, za mu iya cewa kamar dama Dokta jiraye yake da Farfesa Ibrahim Makari, Allah ya ƙara masa yarda, jiraye yake da shi, kawai yana so ya samu sanadi, yana so ya samu sanadin da zai amaye abin da ke cikinsa. Wanda wannan shine a waƙi abu da ya bayyana kuma abin da muke hasashe da mafhumin zantukansa. Domin mun san cewa dokta yana da lambar Maulana Farfesa Ibrahim Makari, yana da lambar shi, bai kira sa ba, suka tattauna akan mas'alar me yake nufi ya fito a media yana ƙoƙarin ya mayar da martani wa jawabansa. Wanda haka insha Allah ta'ala mu ma za mu fito mu faɗi abin da muka fahimta akan wannan mas'ala da kuma lurar da dakta cewa Maulana Farfesa Ibrahim Makari ba inda ya halatta auren mutu'a, ba inda ya ce a jiya auren mutu'a. A cikin jawabansa, duk wanda ya saurara zai ji abin da yake magana a kai. Yana magana ne akan nikahul mu'aqqat, amna magana akan zawajul mu'aqqat, ko kuma kuna magana akan zawajul wa nikahul mutu'ati, wanda ɗaliban ilimi sun san da bambanci tsakanin Nikahul mu'aqqat da nikahul mutu'a, wanda a cikin jawaban dakta shi ya fito kamar yana nuna cewa abu ɗaya ne, abu ɗaya ne auren mutu'a shi dai nikahul mu'aqqat ɗin, wanda kuma mun san cewa da bambanci, yana da bambanci, ba ɗaya ba ne ba. Kamar yadda cikin jawaban Maulana Professor ya faɗa cewa auren mutu'a yana da bambanci da auren wato na ɗan lokaci, nikahul mu'aqqat kenan. Domin shi auren mutu'a, a yayin da za a ɗarma auren, akwai sharuɗan da za a gindaya. Za a yi sharaɗi auren wata ɗaya ko wata 2, shekara ɗaya ne ko shekara 2, auren zai mutu. Wannan kuma aure nikahul mu'aqqat shi kuma ba wani sharaɗi, ba wani siga yayin ƙulla auren. Kawai shi mijin ya aure macen, a niyyarsa, a zuciyarsa ya ƙudurta nan akwai lokacin da ya ƙudurta da zai sake ta. Wannan shine bambancin su. Saboda haka za mu karanta a cikin littattafai me malamai suka faɗa aka wannan mas'ala. Ɗaya ɓangaren kuma su Wahabiya, Salafawa, sun fito suna zage-zage a kai, masu rashin kunya, masu cin mutu, masu taɓa shaksiya da sauransu sun fito. Za mu karanta mu ji fatawan Bin Baz. Bin Baz an tambaye su akan wannan ƙadiyar, exactly exactly wannan maganar da Maulana Farfesa Ibrahim Makari ya faɗa, exactly abin da Bin Baz ya faɗa, za mu karanta a cikin Majmu'ul Fatawa nasa. Gashi za mu karanta mu ji, sai a yi hukunci tsakanin ɗalibai da masu sauraro. Abu na uku kuma, akwai wasu yara da nake ganin suna rubuce-rubuce, suna zage-zage da habaici cewa shi wannan farfesa kullum wa yake zuwa da shi, ko ba a karatunsa, ko ba a fahimta, kaza kaza. Miskinai, Allah sarki, miskinai. To ai abun da ba ku sani ba shine karatun na malamai ne, karatun malamai ne, saboda shi farfesa malamin malamai ne. Malamanku, jagororinku, malaman naku, to su ne almajiransa. Ai shi malamin malamai ne. Saboda haka ku ƴan ɗalibai ƙananan miskinai mubtadi'un ba ku isa ku fahimci abin da ake karatu a kai ba, saboda wato ita ƙwaƙwalwa ko yaushe idan aka zo masa da abun da zan wato yana da wuyan idraki a kansa, irin ƙwaƙwalwansa wanda mustawansa ba yanda za a yi mustawan mutafawwiqun ta zamo ɗaya da mustawan mubtadi'un. Mubtadi'un, ku yanzu ke karatu, ku je ku ci gaba da karatun Lakhdari ɗinku da Ashmawinku. Wannan karatun ba na yara ba ne ba, karatu ne na ɗalibai ilimi da malamai. Saboda haka shi malamin malamai ne. ‘Yan uwa, wannan idan muka duba a cikin Majmu'ul Fatawa na Bin Baz, an tambaye sa, ake cewa: su'alu ba'dul muslimina yusafiruna lid-dirasati wa ghayriha ila al-kharij, fa hal yajuzu lahu an yatazawwaja bi niyyati talaqi, wa mal farqu baynahu wa bayna zawaj? Arju tawdih hadha al-amri, waffaqakumullah. Aka tambaye Bin Baz, aka ce masa sashen musulmai suna tafiya wato zuwa neman ilimi, suna barin ƙasashe, suna barin ƙasarsu su fita ƙasashen waje zuwa neman karatu, neman ilimi, domin karatu. Sai aka ce: fa hal yajuzu lahu an yatazawwaja bi niyyati talaqi? Shin ya halatta wanda ya fita ya je ƙasar waje domin karatu ko waɗansu zuruf nasa, ya halatta yayi aure da niyyar saki? Shine nikahul muaqqat. Ya halatta ya aure mace, idan ya aure ta a zuciyarsa ya kudurta ga lokacin da zai sake ta? Ai abin da wala farfesa yake faɗa kenan. Aka ce: wa mal farqu bainahu wa bain zawajil mutu'ati? Aka tambaye Bin Baz, menene bambanci tsakanin nikahul muaqqat da nikahul mutu'ati? Menene bambanci tsakanin wannan aure na zuwa na ɗan lokaci da wannan aure na mutu'a? Me bambancin su? Me bambanci tsakanin nikahul mutu'ati da nikahul muaqqat? Wannan tambayar Bin Baz aka wa ita. Ya ku Salafawa, ya ku Wahabiyawa, ku saurara da ke ku ji amsan da ya bayar, sai ku zo ku yi hukunci. Bin Baz ya gabace Farfesa Ibrahim Makari, masu cewa kullum yana zuwa da abun da baya da asali a addini, yana zuwa da abun da Ba a san da shi ba da sauransu. Da yake ku jahilai ne, ba ku karatu. Da kuna karatu da za ku fahimci ina aka dosa. Wannan tambayar wa aka yi wa ita? Bin Bazu. Bin Baz aka wa ita. To bari ku ji amsan da ya bayar. Aka tambaye sa me bambanci tsakanin nikahul mutu'ati da nikahul yani mu'aqqat. Bin Baz yake cewa aljawabu, ga amsan da yake bayarwa, ga amsan da ya bayar. Yake cewa wa amma zawaju bi niyyati talaqi fa fihi khilafun bayna ulama'i. Wannan fa Majmu'ul Fatawa nake karanta na majmu'a na Bin Baz. Aje a duba mujalladi na 4 shafi na 26. Mujalladi na 4 shafi na 26. Majmu'ul Fatawa na Bin Baz. Ba littafi wani sufi ba ne ba. Ba dai ku ce shi ma sufin ya zo da shubha da abin da babu shi a addini. Bin Baz yake ba da amsan cewa wa amma zawaju bi niyyati talaqi fa fihi khilafun bain ulama'i. Aure da niyyar saki akwai saɓani tsakanin malamai. Malamai sun saɓani akan wannan auren. Yake cewa minhum man kariha zalika kal Auza'i rahimahullahu wa jama'atun wa qalu innahu yushbihu al-mut'ata falaysa lahu an yatazawwaja bi niyyati talaqi indahu. Daga cikin malamai ko waɗanda suka ki wannan auren kamar Imam Auza'i ya ce bai halatta ba a je a yi auren nikahul mu'aqqat, aure da niyan saki bai halatta ba, in ji wanne Auza'i. Wa zahaba al-aksaruna min ahli al-ilmi, Bin Baz yake cewa da yawa daga cikin malamai sun tafi kama qala al-muwaffaq Ibn Qudamata rahimahullahu fil Mughni ila jawazi dhalika idza kanat an-niyyatu bainahu wa bain rabbih faqat. Wannan shine abin da Professor Ibrahim Maqari yake faɗa. Yake cewa da yawa daga cikin malamai, kun ga al-aksaruna, ya ce malamai masu yawa sun tafi akan halaccin auren wato mu'aqqat, nikahul mu'aqqat, kamar yanda Ibn Qudama ya faɗa a cikin littafin sa Al-Mughni. Zamu karanto abin da ya faɗa. Ibn Qudama ya kawo littafin sa Al-Mughni akan halaccin auren mu'aqqat, auren na ɗan lokaci, kamar yanda Professor Ibrahim Maqari ya faɗa. Sai yake cewa wannan fa aji da kyau, wannan maganar Bin Baz muke karantawa, ba maganar wani sufi ba ne ba, maganar Bin Baz muke faɗa. Sai yake cewa ya halatta, wato da yawa daga cikin malamai sun tafi zuwa ga halaccin wannan auren idan ya zamo niyyan tsakaninsa da ubangijinsa ne. Idza kanat niyyatu bainahu wa bain rabbih faqat. Idan ya zamo wannan niyyar tasa tsakaninsa da ubangijinsa ne, ya aure mace da niyyar wata ɗaya ko wata 2 zai sake ta, shikenan, alhamdulillah, aure yayi. Shi aure bambancin su shine fa da wancan aure za mu karanta. Shi wancan aure na nikahul mutu'ati aure ne wanda gurin kulla shi za a furta sigar wata ɗaya ko wata 2 ga lokacin da auren zai ƙare. Shi kuma wannan aure na nikahul mu'aqqat aure ne wanda yake ya cika dukkan sharuɗan aure, yadda ake kowane aure haka ake yin sa. Kawai dai shine niyyansa a zuciyarsa shi mijin ga lokacin da ya kudurta zai saki matar, wanda da yawa masu auren sakin nan auren mu'aqqat suke yi. Da yawa daga cikin su za ga mutum ya ci sakin mace, ya aure wannan ya saki wannan, ya aure wannan ya saki wannan. Wannan mas'alar da yawa daga cikin yaran da masu rubuce-rubuce a media, masu zage-zage, wallahi muna tabbacin cewa da yawa daga cikin su ba su ma san menene wani aure ne kawal mu'aqqat ba, ba su ma san da shi ba, ba su san wani aure ne kawal mu'aqqat ba. Amma sun zo suna zage-zage a media. Bara mu ci gaba da karanta jawaban shi Bin Baz, amsan da ya bayar. Sai yake cewa walaysa bi sharɗin, ba nan muke karantawa ba. Yake cewa wa hadha nikahu, afwan, yawa ga inda muke karantawa. Yake cewa wa dhahaba al-aktharuna min ahli ilmi kama qala al-Muwaffaq Ibn Qudamah rahimahullah fi al-Mughni ila jawaz dhalika idha kanat an-niyyatu bainahu wa bain rabbih faqat wa laysa bi shartin ka an yusafira lid-dirasati aw a'malin ukhra. Yace wato walaysa bi sharadin, ya zamo babu sharadi a gurin ƙulla wannan auren, babu sharadi na cewa wata ɗaya ko wata 2 ko kwana ɗaya ko kwana 2 ga ran da auren zai ƙare a cikin wannan auren da kan mutu'ati. Yace ka an yusafira lidirasati aw amalin ukhra, kamar mutum ne ya tafi ya je ya karatu a ƙasar waje ko wasu ayyuka nashi na daban.
Ya halatta ya wannan auren. Yace wa kafa ala nafsihi, ya ji tsoron kansa ya aikata zina. Mutum ne ya je ƙasashen waje, ya ji tsoron ya afka wa zina, so ya halatta ya nemi mace ya aure ta, aure sahihi, amma a zuciyarsa ya kudurta, ya yi niyan cewa ga ran da zai sake ta. Ya halatta, wannan ja'izi ne. Maganar da Professor Ibrahim Makari ya faɗa kenan, Allah ya ƙara masa yarda. Wannan ba baƙo abu ba ne ba. Yake cewa falahu an yatazawwaja walau nawa dalaqaha idan tahat muhimmatuhu. Yace wa hadha huwa al-arjahu idza kana dhalika bainahu wa bain rabbih faqat min duni musharatatin wala i'lamin lizawjati wala waliyuha, bal bainahu wa bain Allah. Wannan zancen Bin Baz kenan, ba zancen wani malami sufi ba ne ba, kamar yadda na faɗa. Bin Baz ya ce ya halatta ya nemi mace ya aure ta da a zuciyansa ya kudurta ga ran da zai sake ta, amma idan ya zam wato babu sharaɗi a yayin ƙulla auren, sa'an nan bai sanarwa ita matar ba, sa'an nan bai sanarwa waliyinta ba, ya ce tsakaninsa ne tsakanin ubangijinsa, wannan ya halatta. Wannan shi ake ce mana nikahul mu'aqqat. A ji da kyau, a riƙe wannan nukar. Bin Baz ya ci gaba da cewa fa jumhuru ahli ilmi yaquluna la ba'sa bi zalika kama taqaddama. Jumhurin malamai suna faɗan cewa ba laifi da wannan. Wannan kan jumhurin malamai ne, mafi yawan malamai sun tafi akan cewa wannan ya halatta, ba laifi, ba nikahul mutu'ati ba ne. Saboda haka kun ji bambancin wannan zawajul mu'aqqat da wancan nikahul mutu'ati, kun ji bambancin su, ku riƙe da kyau. Saboda haka ba abu ɗaya ba ne ba. Shi wancan nikahul mutu'ati ana gurin sigar ana sanya sharaɗin garan da auren zai ƙare. Shi kuma wannan nikahul mu'aqqat ba wani sharaɗi, aure ne da ake kullawa kamar da ake kulla kowane aure, kawai shi mijin a zuciyarsa ya kudurta da garin da zai sake ta. Wannan abun da Maulana Professor Ibrahim ya faɗa kenan, amma saboda rashin tsoron Allah da son zuciya wasu sun fito sun gayyara maganar sa zuwa ga wata manufa daban. Ya ba da fatawa a jiya auren mutu'a, ya ba da fatawa a jiya ayi kaza. Ka ji hauka. Wannan bai kamata a wannan maganar ɗalibin ilimi ba. Muna nasiha da ƴan uwa, ku ji tsoron Allah. Ƴan uwa Tijjanawa da masu faye masu fitowa suna gayyara maganarsa, ku ji tsoron Allah. Ga abin da malam ya faɗa. A cikin jawaban nasa ya faɗa cewa auren mutu'a ijma'in malamai sun haramta. Ijma'in malamai ne wannan. Yace amma malaman Shi'a suna halaccin auren mutu'a. Sun halatta auren mutu'a malaman Shi'a. Yace da wasu daga cikin ma malaman sunna. Abin da ya faɗa kenan. Yace amma shi nikahul mu'aqqat ya halatta aje ayi. Sa'an nan da mutum ya je ya aikata zina, ya fara cikin sabon Allah, gara ya je wannan auren so dubu, wanda da yawa da yawa daga cikin masu zazzagen nan a social media, masu gayyar maganan sannan, da yawa daga cikin, akwai wasu da yawa daga cikin uwayensu, iyayensu auren da suke yake da nikahul mu'aqqat, su ba sani ba. A to wannan shine duk wanda aka gana aure saki, mai aure saki, ya aure mace sake ta, ya aure wannan ya saka, ya aure wannan ya saka, auren da yake kenan nikahul mu'aqqat. Kuma saboda jahilci zai fito su ce a to ai tunda ya je ya ce a je a auren mutu'a, to ya ba da yarsa ai da ita. Ai ka ji mai faɗi wannan sai ka rasa da wace ƙwaƙwalwa yake tunani. Shikenan addinin musulunci idan wato okay da faɗin haka, manzon Allah sallama ya auri na Aisha tana da shekara 6. Haka ne hadisi ta tabbatar, kuma muna karantawa kuna karantawa, tana da shekara 6. To shikenan kai malam, tunda har ka karanta manzon sallama ya auri na Aisha tana da shekara 6, me yasa ba za ka aurar wa ƴarka wa wani ba ƴar shekara 6? Eh mana, to ai koyi zaka yi da manzon Allah sallallahu, kuma halatta haramun ne? Ba haramun ba ne ba. Ba inda aka ce kar aure mace, ba inda aka kayyade shekarun auren mace, babu. To ka je ka aurar wa ƴarka ƴar shekara 6 a wani mana. Amma saboda toshewar basira, mutum ya zo na cewa tunda ya ce a je a auren mutu'a ya ba da ƴarsa, alhali ba inda ya ce a je a auren mutu'a. Duk duniya ba wanda ya sai ya kawo kili bidiyon nasa, ya kawo jawabansa da ya ce auren mutu'a ya halatta, babu.
Ni da na ji ana ta cece kuce a kai, na yi ta saurari wannan jawaban nasa, in ji a ina ne ya halatta mutu'a. Na saurara ba ɗaya ba biyu ba uku ba. Wallahi yau abin da na yi ina saurara kenan. Na kasa fahimta ina ne ya ba da fatawa ya aure mutu'a. Babu, kawai rashin tsoron Allah ne. Saboda haka ƴan uwa, mu ji da ke wannan jawaban Bin Baz, abin da ya faɗa kenan. Bin Baz yake cewa ammal mutu'atu fa fi hal musharadatu. Bambancin shi wannan nikahul mu'aqqat da wannan mutu'a shine shi auren mutu'a ana ginda sharadi yayin da za a kulla auren. Yace shaharan wata ɗaya, aw shahraini ko wata biyu, aw sanatan ko shekara ɗaya, aw sanataini ko shekara biyu, baina huwa baina ahli zawjati, tsakaninsa shi mijin da zai aure matar da tsakanin ɗan uwanta, tsakanin iyalinta, tsakanin ahalinta. Bambancin sa kenan. Dan Allah mu riƙe wannan nukɗar. Bambancin auren mutu'a da wancan nikahul mu'aqqat shine shi wannan auren mutu'a ana ginda sharadi yayin kulla auren tsakanin shi mijin da tsakanin ahalin wannan matar. Ga lokacin da auren zai kare, auren shekara ɗaya ne ko shekara 2, wata ɗaya ko wata 2 ko sati ɗaya ko sati 2. Shi kuma wancan nikahul mu'aqqat aure ne wanda ake kullawa ba wani sharadi, ba wani sharadi tsakaninsa da tsakanin ahalin matar. Aure ne wanda ake kullawa kamar da ake ɗarma kowane aure, sai dai shi mijin ya kudurta a zuciyarsa tsakaninsa da Allah garan da zai sake matar. Abin da Professor Ibrahim Makari ya faɗa kenan, ya halatta, ja'izi ne. Kuma abin da Bin Baz ya faɗa kenan a cikin fatawansa, ga fatawan da ya bayar. Wannan maganar Bin Baz muke karantawa, kuma duk malaman fiqh, duk malamai sun halatta wannan. Saboda haka ya ku wahabiyawa da ku salafawa, ya kurawan sunna, ku ji da kyau. Ga maganar malaminku, ga maganar shugabanku Bin Baz, abin da yake faɗa kenan. A san wannan magana tasa, wannan fata tasa, da yawa daga cikin su wallahi ba su san da ita ba. Da yawa daga cikin su ba su san da ita ba, ba sa karatu. Sai dai ku zo a media kuna zage-zage. Farfesa Ibrahim Makari, Allah ya kara masa yarda, aya ce daga cikin ayoyin Allah. Baya da kuwa, baya hantaruwa, sai dai ku zaga, ku ci mutunci, ku zaga, ku ci mutunci, shine aikin ku. Ba abun da zai rage sa. Bal ma duk abun da kuke yi ba ku je, mu ne nan muke kula ku. Mu ma darura yake sa wallahi muna kula ku, ba san ranmu ba ne ba, darura ne. Ayyukan da ke gaban mu su suke gaban mu. Ba ma jingina masa ma'asumanci. Farfesa Ibrahim Makari ba ma'asumi ba ne. Manzan Allah sallama kaɗai ne ma'asumi, yana kuskure. Amma duk wannan farfaganda da kuke yi kuna gaggiyar maganansa, wanda a Najeriya yau ba malamin da zai fito ya yi karatu kusan awa ɗaya, karatu kusan awa ɗaya, a samu tsageru su suke karatun na minti 2 su zo suna gayyara maganansa. Shekarun baya ya yi magana akan darura da zai kai mace zuwa ta bayar da kanta saboda yunwa da tsananin yunwa, ta samu abin da za ta ci. Matsala ce wadda take fiqhiyya, tana cikin littafai da yawa, tana cikin littafai, an san da ita. Amma saboda rashin tsoron Allah kuka fito kuka ce ya ba da fata mace ta je ta yi dina. Yanzu ba kun zo kun ba da fata, kun fito kuna cewa ya ba da fatawa a je a auren mutuwa. Ba inda ya ce a je a auren mutuwa, ba inda ya halatta auren mutuwa. Auren mutuwa fa, ku fahimta ƴan uwa, mas'ala ce wadda take da alaka da fiqhu, mas'ala ce fiqhiyya, ba mas'alar aqida bace ba. Mas'ala ce wadda take tana cike take a cikin littattafai addinin musulunci. Akwai hadisai, akwai riwayoyi daban-daban, amma saboda toshewar basira za ga yaro ya zo ya ɗauko wai hadisin Bukhari cewa nahana Rasulullah sallama an tamattu nisa'i aw kama qala, wai manzon sallama ya hana mu yin auren mutu'a kaza kaza, manzon sallama ya hana mu auren mutu'a ranar Khaibar, a yinin Khaibar. Kana ganin farfesa bai san da wannan hadisin ba? Sannan hadisin yana da riwayoyi daban-daban. An yi saɓani yaushe aka haramta. An yi saɓanin shin a Khaibar aka haramta auren mutu'a, ko a Tabuk aka haramta auren mutu'a, ko a Hijjatul Wada'i aka haramta auren mutu'a, ko a Fatu Makka. Isina da riwayoyi daban-daban.
Sannan daga cikin sahabban manzon Allah sallama akwai wanda suka tafi suka fahimci auren mutu'a halal ne, suka halatta. Akwai Abdullahi da Abbas, turjumanul Qur'an, har ya koma ga Allah yana da fahimtar darura zai kai mutum zuwa ga auren mutu'a, ya halatta, har ya koma ga Allah, Abdullahi dan Abbas. Saboda haka yana da kyau mu fahimci wato abu da ijiyar yarda, ba da ƙiyayya ba, ba da gaba ba. Saboda haka wannan abun da Bin Baz ya faɗa kenan. Bara mu ci gaba da karanta jawabansa a cikin fatawoyin nasa. Ya ci gaba da cewa amma an yatazawwaja fi biladin safara ilaiha lid-dirasati aw li kaunihi safiran aw li asbabin ukhra tusawwigu lahu as-safara ila biladil kuffari fa innahu yajuzu lahu an-nikahu bi niyyati at-talaq idza arada an yarji'a kama taqaddama idza hataja ila az-zawaji khawfan ala nafsihi. La ilaha illallah. Bin Baz ya ce amma in yatazawwaja fi biladin safara, amma in yatazawwaja fi biladin safara ilaiha lidirasati, ya ce mutum yayi aure a ƙasar da ya je domin wato yayi karatu, ya je ƙasar waje domin yayi karatu, aw li kaunihi safiran, ko kuma yayi tafiya ne kawai, aw li asbabin ukhra, ko kuma waɗansu sabubba daban, ya je yawo ne, ya je ya siyo kaya, ko ya je kasuwanci, ko ya je karatu ne a ƙasar kafirai, a ƙasar kafirai, shine ya ce ila biladil kuffari, to fa innahu yajuzu lahu an nikahu bi niyyati talaqi, ya halatta ya je ya aure da niyyar saki. In ji Bin Baz, in ji Bin Baz ya ce ya halatta yayi aure da niyyar saki. Yake idza arada an yarji kama taqaddama, idan ya nufin zai dawo, ya je zai yi karatu shekara 2 ko shekara 1 ko wata 1 ko wata 2, sannan ƙasa ce wadda take ƙasar kafirai ce, sannan idan har bai yi auren ba zai iya afkawa a cikin zina, zai iya saba ma Allah, zai iya zina. Yace to ya halatta ya je ya aure da niyyar saki. Ibn Baz ya ce idza taja ila zawaji khawfan ala nafsihi, idan yayi nufi, idan ya buƙaci ya je ya aure domin kiyaye kansa, domin tsoro kare afkawa zina, to ya halatta ya je ya aure saki, inji Bin Baz. Wannan idan muka duba majmu'u fatawahu, majmu'u fatawa wa maqalat Sheikh Bin Baz, mujalladi na 5 shafi na 39, mujalladi na 5 shafi na 39, abinda Bin Baz ya faɗa. Saboda haka ƴan uwa, khulasa zance na shine maganar da Professor Ibrahim Makari ya faɗa da maganar da muka karanta yanzu ta Bin Baz ba su da bambanci, duk abu ɗaya ne, abu ɗaya ne, ba su da bambanci. Saboda duk wanda ya ku wahabiyawa da za ku yi suka wa Professor Ibrahim Makari, za ku yi masa rashin kunya, ku fara zuwa ku yi Bin Baz rashin kunya. Mas'ala ce tabbatacciya a cikin littafai. Saboda haka yana kyau ƴan uwa mu ji tsoron Allah. Idan matsala ta tashi mu dibe ta da ijiyar yarda, mu natsu mu karɓe ta. Wai kar ya zan kai kana ɗan ɗariƙa ɗan izala ya magana, abin da yake maganar da yayi abu ne tabbaci a cikin littattafai, amma saboda ƙiyayyen da ake masa ka fito ka nuna cewa ba haka ba ne. Saboda haka mu ji tsoron Allah, mu kalli abu da ijiyar yarda. Sa'annan abu na biyu kuma, ko abu na ƙarshe da zai ruhe da shi shine wato nasiha zuwa ga Dr. Ahmad Azhari, da dukkan girmamawa, babban malami, da dukkan girmamawa, muna ganin mutuncinka, muna girmama ka, ba raddi nake maka ba, raddi nake ba, dan gyara ke yi. Sannan kamar yanda wato baka kira Professor Ibrahim Makari ba kuka tattauna da shi akan wannan matsalar me yake nufi, ka zo ka yi ɗauraya akan jawabansa, alhali baka fahimci me yake magana akai ba, ka ce ya halatta auren mutu'a. Ina ya halatta auren mutu'a? A ina? Mu dai ba mu ji ba, ba inda ya halatta auren mutu'a. Maganar sa bai da alaka da auren mutu'a. Auren mutu'a fa shi ya fara magana, shi ya fara jawabi a kansa, shi ya fara magana a kansa.
Sai da ya magana cewa auren mutu'a ijma'in malamai sun haramta, ijma'in malamai. Yace duk da akwai malamai daga cikin Ahlus sunna ma wanda suna ganin halaccinsa, yace amma malaman Shi'a sun halatta. Sai yace amma shi wannan aure na mu'aqqat, nikahul mu'aqqat, za a iya yin sa aure, kuma ya faɗi bambancin su kamar yadda muka karanta yanzu a cikin jawaban Bin Baz, kamar yadda yake a tabbace a cikin littafai. Bambancin su shine, duk da kai dokta na ji ka ce aure duk ɗaya ne, nikahul mu'aqqat da nikahul mutu'ati abu ɗaya ne, ba abu ɗaya ne ba dokta, suna da bambanci, ba abu ɗaya bane ba. Shi wancan nikahul mutu'ati, kamar yadda muka faɗa, aure ne wanda ake sanya sharaɗi. Saboda haka za mu ga ashe ba su da, wato ba su da, ba abu ɗaya bane ba, suna da bambanci kamar yadda muka faɗa, kamar yadda muka karanta. Amma ba ka kira shi ba ka fahimci me yake nufi. Haka mu ba za mu kira ka ba, muna da namban ka. Dakta ya sani, na san shi, bawan Allah, ina da namban shi, ina da namba na sallallahu alaihi wasallam. Wannan kenan yan uwa, a taƙaice kenan jawaban da zan gabatar kenan, wanda kamar yadda na faɗa cewa auren mutu'a matsala ce fiqhiyya, malamai sun tattauna ta. Wanda wannan littafi gashi, littafi ne mai suna Zawajul Mutu'ati fil Fiqh Shi'i, gashi a hannuna, Zawajul Mutu'a. Littafi ne wanda yake mawallafin littafin yayi ƙoƙari, yayi matuƙar ƙoƙarin gaske gurin halale wannan matsala ta auren mutu'a. Gashi, Zawajul Mutu'ati fil Fiqh Shi'i al-Imami, kamar yanda wato ya kawo bayanai masu matuƙar muhimmanci, yayi ƙoƙari, yayi insafi sosai akan wannan mas'ala. Meye sanadiyan saɓaninta? Meye asalin mas'alar ma? Shine maganar, meye asalin mas'alar. Sannan idan muka duba Bidayatul Mujtahid, gashi